Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurari, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa wata ƙungiya mai zaman kanta ta kai ƙara Abba Gida Gida ƙasar Amurka da kuma ƙasar Faransa. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da na mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Kano ta kai ƙara Abba Gida Gida ƙasar Amurka da ƙasar Faransa akan rushe-rushen da yake ta yi a jihar Kano. Wannan al'amari dai ya yi tsamari dai na rushe-rushen da Injiniya Abba Gida Gida yake yi a jihar Kano, inda mutane suke ta kokawa a kan wannan rushe-rushen da ake ta yi a jihar Kano. Gaskiya wannan rushe-rushe ɗin mutane da yawa sun shiga halin haula'i a kan wannan rushe-rushe ɗin. Don inda mutane yanzu sun rasa inda za su sa kansu. Inda a cikin wannan abu ne dai aka samu wata ƙungiya mai zaman kanta ta kai ƙarar wannan shugaban jihar Kano ɗin, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ta kai ƙararsa Amurka da kuma ƙasashen Turawa. Inda a yanzu dai ana shirin dai ɗaukan mataki a kan wannan abu da Abba Gida Gida yake yi, inda ake cewa ko a ƙasashen da suka gabata a baya ba a irin wa'annan rushe-rushen. Ya kamata a ce dai yanzu ya tsaya ya yi tunani akan wannan rushe-rushen da yake ta yi. Ko da jin haka, Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bai yi magana ba dai har yanzu dai a kan wannan al'amari da ake ta yi na wannan ruguzau ɗin da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida yake yi. Inda yake cewa babu wanda ya isa ya hana shi wannan rusau ɗin, inji Abba Kabir Yusuf. To amma dai tabbas ɗin cewa ana da tabbacin akwai wanda zai iya dakatar da Abba Kabir Yusuf akan wannan rushe-rushe ɗin da yake yi, kuma ba kowa bane sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda mutane suke cewa ai daman kuma shine yake sa shi wannan ruguzau ɗin a jihar Kano. Amma dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin jin yadda za ta kaya a gaba.